Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, ya kar ku Musa zancena, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina.
Sannu da fitowa, Hajiya.
Sannu. Lafiya kuwa?
Hajiya, duk ɗa nagari yana kishin mahaifiyarsa.
Haka ne.
Hakika Jamilu ɗa ne nagari kuma ya haifu. Jamilu ya ce min ya ƙagu ki faɗa masa menene Jamila ta yi miki, amma kin ki faɗa masa. A dalilin hakan ne yasa ya ce na je ni gidansu na yi mata iyaka da wannan gidan. Ni kuwa na ce mishi ba zai yiwu ba, ya ce idan har kuma ban je ni ba zan samu matsala.
Wannan yarinya lalle ta tozarta ni. Amma ni ba na binta da shari. Ku bar magana. Na barta da fitowar rana da faɗuwarsa.
Hajiya, hakan ya miki daidai kenan na je ne mata iyaka da gidan nan?
Idan kika yi hakan nan ma ba laifi. Za ki zama ɗaya daga cikin amintattuna.
Hajiya, kar ta je gidan su je su yi faɗa fa.
Ba komai, kana da kuɗin shari'a.
Laila, amma dai kin san da cewa ba uwata bace take auren ki ba ko? Ni ne mijinki.
To ai umarnin uwa ce. Ko dai kana so ka kafirce mata ne?
Amma dai kin sa abun da kika min baki kyauta ba. Kuma kiya ganin ki abun da kika min kin kyauta kenan?
Ai dai ka sani biyan buƙata ya fi dogon buri. Kuma na faɗa maka babu wani hayaniyar da za mu yi da ita, ka bar ni na je ni kaƙi.
Wai me yasa ko da yaushe yake son maimaita wannan kalaman ne kam?
Sabida ita ce makamina yanzu a kanka.
Shikenan, yayi kyau.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Na san ba mu yi ban kwana ba. Dole za ki dawo. Saboda ƙazantar da muka binne ni da ke. Wai Laila, ni za ki yi wa alluran mutuwa ki kashe ni?
Ƙazantar da kika binne ko kuma muka binne, ai shi yake yunkurin kashe ki. Ina nan akan buƙata matuƙar baki rabu da mijina ba.
Gaskiya ne, na san za ki iya aikata komai. To amma ki sani duk ranar da na fita sha'aninki, za ki gane cewa ba ɗaurin ɗan kwali ba ne yake mai da mace kyakkyawa.
Wannan zaurancen naki ya ishe ni. Ina so ki faɗa min alaƙata da sharaɗin da Hajiya ta miki akan ɗanta.
Ba zan gaya miki ba, domin wannan masifan ita ce za ta zame mini makamin raba ki da mijinki.
Har abada, banda mutuwa, ba mai iya raba ni da Jamilu.
To amma ki sani, abokin damu guza, duk ɓarnan da na aikata, ki sani cewa akwai hannunki a ciki.
Tun da kin zamo baƙar ƙadara tauraruwa mai wutsiya, kin jefa ni a mugun tafarki. Ai dole ki faɗa min haka.
Ina daidai da jin duk wani kakkausan lafazi daga bakinki. Tun da kika butulce mini bayan na ɗora ki a dokin tsira. Ba zan yi mamaki ba. Kike neman rayuwata, ba zan yi mamakin duk wani abin da za ki ba.
Ke kika shiga ko mata, ni kuma akan mijina na shirya shiga duk wata masifar duniya.
Wallahi na gaji da wani duk rashin mutuncin da kike min, ki tashi ki fita min daga gidana.
Kin ga ko ba komai in muka kwashe sai mu ɗeba muku. Gidanki ko gidanku?
Ko ma menene, ki tashi ki fita min daga gidana. Kuma na baki kwana 2, ki san yadda zaki ki daidaita ni da uwar mijinki. Idan kuma ba haka ba, ke ma ki shirin fita daga gidan.
Ki haƙuri ki faɗa min, ya aka yi na shiga cikin rikicinku da Hajiya?
Ni da ke yanzu babu wani haƙuri. Za mu tafi ne akan daman da kowa yake da shi akan ɗan uwansa.
Oh, haka kika ce?
Ƙwarai ma kuwa, haka na ce.
Kin haɗa munafurcinki mun je gurin malam, ya ba mu magani daga baya kin zaga ni.
To malam, wannan dai ƙawata ce. Mijinta ya cuce ta, sun yi family planning. Sanadin wannan planning ɗin kuma da suka yi, likitoci yanzu sun tabbatar mata da cewa ba za ta sake aihuwa ba. Sanadiyar haka kuma yana so ya ƙara aure. Shine muka zo a taimaka mana.
To, wannan ai zalunci ne, kuma ba zalunci ba. Ku mata bai kamata kuna biyo mazajen ku akan irin wannan al'amari ba. Domin ko shi in aka samu matsala, aure zai ƙara.
Haka ne malam, wallahi na yi nadama.
To yanzu dai malam ya fara neman aure. Shine muke so a yi mana aiki, maganar auren gabaki ɗaya ta lalace, ya zauna da ita ita kaɗanta.
Kina ganin in aka masa haka, an masa adalci kenan?
To shi malam yanzu idan ya ƙara auren ya mun adalci kenan, tunda ka ga yadda muka yi.
Haka ne, ke ma da gaskiyarki. Amma yana da kyau ki yi fatan mijinki ya auro wanda hankalinku zai zo ɗaya.
Malam, dan Allah kai kaɗai ne zaka iya mana wannan aikin. Dan Allah ka taimaka.
Shikenan, ku je bayan kwana 2 ku dawo, zan yi nazari.
Godiya muke malam. Mun gode.
Sauka lafiya.
To malam, bayan tafiya da muka yi da ƙawata sai muka canja shawara akan a yi aikin a kaina. Tun da ƙawata ce kuma ni aminiyarta ce, kaga ba zan cuce ta ba.
Mu dama ba mu mugunta a kowane al'amari na wannan rayuwa. Maslaha muke nema.
To alhamdulillahi.
Amma kin tabbata kun yi haka da ita?
Na tabbata mun yi haka da ita.
To shikenan, ki je bayan kwana 2 ki dawo.
To godiya nake yi.
Madalla.
Na gode.
Sauka lafiya.
Ran da na ciyar da Jamilu magani ban yarda da ke ba sakamakon na ji ƙamshin turarenki a jikin shi. Haka ya sa na bi gidan malam domin jin yadda kuka yi. A nan ne malam ya sanar da ni kin munafurce shi, sannan ni ma kin munafurce ni.
Ai kin sani, kunun tsamiya ba a raba shi da tsami. Daman a tunaninki zan yi ta raka ki ne, ni ban samu nawa gwanin ba.
Gwani kan aikin same shi sabida gista shi ne daidai da zamaninki. Domin ran da za ki fita kin jefar da turarenki, gista shi ne ya samu.
Mama, mama ye iye, aye mama.
Wai
Waye ne haka ne da Allah? Ni fa bana son shiga da fitan nan fa. Yayi yawa fa. Kai? Mutum haka kawai ba ajiye kai ba amma ya zo yana ta maka. Fara mai farar aniya. Barka da dawa Hajjaja Makkatin.
Yauwa, barka dai.
Gaskiya fa na ji daɗin wannan dawowar nakin. Dan fa hantsi fa ya dubi ludayi.
Ai kai dai kayi asara da wannan cin naka, sai ka ce wutar daji? Wai kai bakinka baya bushewa ne?
Kai Hajiya, ya bakina zai bushe bayan Allah ya haɗa ni da masu arziki irin ku? Ai tsakanina ni da ku sai dai san barka. A?
To, bari na je na duba don bana tunanin akwai wani ruwan zafi a gidan nan idan ba na banɗaki ba.
Ai Hajiya ko shi aka samu bana bari.
Ruwan banɗakin?
A? Idan ya ji madara da Lipton, ai ba ƙaramin taimako na zai yi ba, musamman ma idan ya ji sigari. Da! Lallai fa.
Ni ma bari na shiga ciki, saboda ni ma yunwan nake ji. Na je na dafa ko da 'yar taliyar sauri ne.
Eh, ya kamata gaskiya, kuma kin san idan fa taliya ta dahu a yanzu, gaskiya ba ƙaramin ɗauka za ta yi ba.
Kaman kanshin turare nake ji a jikinka.
Bayan kun ɗan gama hayaniya ne da ke da Jamila ƙawarki, sai na samu turaren.
Ok, za ka iya ɗauko min na gani?
In kawo miki ne?
Eh.
Yauwa gashi na Hajjaju.
Yauwa.
Kin gan shi.
Ok to, shikenan na gode. In na gama na kira ka.
To godiya nake Hajjaja Makkatu. Takawar ki lafiya. Takawar ki lafiya Hajjaja Makkatu. Hajiya, Hajiya. Yawwa.
Kuskuren da na yi shi ne na mayarwa da Jamilu turaren lakum ɗinki cikin rashin sani. Na yi tunanin nashi ne, da na san na munafurcinki ne, da idonki ya rena fata wallahi. Ko da yake kin yi sara a kan gaba, domin lakum ɗin naki hada mai gadi ya kama.
Wannan abu ne mafi sauƙi, tamkar zara zare a cikin allura. Sannan ina ƙara jaddada miki, ki san yadda za ki yi, ki daidaita ni da uwar mijinki. Saɓanin haka kuma, ke ma za ki fito, mu ci gaba da zaman layi ni da ke.
Ƙarya kike yi, mummunar aniyarki ta biki, kuma ko baki gaya min abin da ya shiga tsakaninki da Hajiya ba zan sani.
Ya kamata kina jam'i tsakaninmu da Hajiya, ba tsakanina da Hajiya ba.
Tsakaninki da Hajiya dai, tunda ni bata ambace ni ba.
A yanzu ne bata ambace ki ba, amma lokacin da za ta ambace ki, za ki yi da na sani.
Ke ce za ki ƙare cikin da na sani, ba ni ba.
Za ki iya faɗin haka kafin ki gane cewa ɓadda sawun saka wannan niƙabin da kike yi ba zai rufa miki asiri ba. Tunda ina da bidiyo da hotuna duk abin da muka aikata a baya.
Shi kenan. Mu zuba ni da ke shege ka fasa. Gaskiya yau na gaji. Wai kai ko ɗan sannu da zuwan nan ba za ka mun ba ne?
In miki sannu da dawowa a matsayin ni na aike ki?
To ai na ga ko babu komai aikan Hajiya na je.
To, tunda aikan Hajiya ne sai ki je ki can ki faɗa mata saƙonta in ya so ta miki sannu da dawowa. Kuma ina mai tabbatar miki ki sani cewa yanda kika haɗa ni kishi wajen karɓan umarni, na rantse da Allah ko ba Jamila ba sai na miki kishi a cikin gidan nan.
Haka zalika ina sake jaddada maka duk macen da za ta shigo cikin gidan nan ta yi zaman kishi da ni, to ta shigo da likafaninta.
Laila, yaushe kika zama haka ne kan? Kalmar kishi baya baki wahala kan bakinki? Baya miki nauyi?
Ka gwada jarraba hakan ka ga ko zan iya aikata ko kuma baran iya ba.
Wai ke kan a rashin hankalinki kina ganin zan ci gaba da zama da ke ba ɗa ba jika?
Wato a naka rashin hankalin za ka lalata mini mahaifa kuma ka auro wata ta zo ta haifa maka 'ya'ya a cikin gidan nan? To wannan ba mai yiwuwa ba ne.
Assalamu alaikum. Abokina? Ina gida ne, ina shirin fitowa. Na ga kamar akwai magana bakinka. Ta faɗa ma yadda suka yi ne? Ok, shi kenan, ina fitowa. Ka jira ni zan zo same ka. Na gode. Kina ta gaba da wacce kullum burinta ta rufa miki asiri ne.
Na shiga uku. Wannan wani irin abu ne?
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo. Mun gode.
Sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina. Sharrin uwar miji ya fi na kishi, kar ku musa zance na, domin na gani a kaina har na rasa inda zani in kwana. Na so ɗanta yanda ba ya mace wacce ta so shi har cikin raina. Ta ki ta duba yanda ni na ya mata zaman muni da ita ba kuna. Ƙarshe ta sani yin kuka, sharrin uwar mijina. Sharrin uwar mijina, uwar mijina, ni mene ya uwar mijina, uwar mijina, ko yaushe tana ta tsangwama na. Uwar mijina, har na ji kamar an kashe kaina. Uwar mijina, tunanin da na yi idan na mutu wata ce za ta zo ta aure shi, da in zama da kishiya.
Oho dai, ba zagi na za ka yi ba ko duka na za ka yi, zancen aure babu shi.
Haka kika ce?
Na faɗa.
To mu zuba mu gani da ni da ke.
Ka ji irin abin da Jamila ta ce.
Wato na rasa ya kai cikin ƙanƙanin lokaci zuciyata ta kamu da son Jamila.
So kuma yaya ne dai yanzu ya rage maka. Amma dole idan za ka auri Jamila ba za ka haɗa su gida ɗaya da Laila ba.
To doctor, kai fa ka san waye Laila. Wallahi ba gida na ware musu ba, ko wani gari na kai ta ta zauna, wallahi za ta bi ta can ta yi ta same ta su yi masifa.
So, ka bar wa Allah zaɓi kawai. Mu je, amma kuma yaya ne? Dole za ka yi aure.
Shikenan.
Ni kan na fita.
Magana nake so mu yi da kai.
Ina ji.
200,000 nake so ka tura min a account ɗina.
A shirye nake da na sa miki ko da miliyan 2, amma bisa sharaɗi sai kin amince zan auri Jamila.
Ka riƙe kuɗinka su kara maka nisan kwana.
Shikenan. Haba Jamila, me ya kawo ki wannan gida daidai wannan lokaci?
Gani na yi zuwan nawa shine mafita, tunda na kira ka a waya, ka ƙi ka ɗaga, kuma baka zo ba.
Ka ji buzuma saniyar kore. In ban da ashararanci kin yi lakum ɗin naki ya ki kama shi. Ai canza layi ya kamata ki yi, ba wai ki biyo shi har gida ba.
Ni na zuma kuwa, wacce ta gama barbaɗa ‘ya'yanta a layi kuma take ha'intar mijinta ya ƙare rayuwarsa babu ɗa kuma babu jika.
Ha'a. Surutu me nake ji a gidan nan haka? Me ya faru?
Wata kariya ce take bibiyan ɗanki har gidan aurensa.
Jamila? Ke ce a gidan nan?
Hajiya, dama kin waye ta ne?
Ai ni na waye ta kuwa, ni na waye Jamila. To, tun daga yanzu maganar da nake miki, ki fita. Ki fita daga gidan nan. Kai kuma ko a titi ban yarda ka gaishe ta ba.
Umma ta gaida Aisha. Alhamdulillahi. Yau kuwa zan zuba ruwa a ƙasa na sha dan daɗi.
Na tabbata baka da hankali. Ni za ka kalla ka ce kana so na?
Wallahi tallahi cikin kwanaki biyu nan ban san yadda soyayyar ki ta cika zuciyata ba.
Lalle kuwa baka da lafiya.
Kin gani lafiya ta kalau kamar dokin iska. Haka kawai ki kalle ni ki ce mu bani da lafiya?
To ina kyautata zaton cewa nutunan kanka sun kunce. Ba ni hanya na wuce.
Ai dole in ba wa gimbiya ta hanya ta wuce, amma dan Allah ina so ki ce da ni kina so na ko sau ɗaya ne.
Gaskiya Fajista, kun dace. Ina taya ka murnar samun mace ta gari.
Na gode Hajiya.
Kina cusa min baƙin ciki Laila. Amma ki jira lokacin da naki zai zo.
Ai dama alhaki kwikwiyo.